Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Naija ta nesanta kanta da wani shafi da aka buɗe na bayar da tallafi ga matasa. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta ce halin matsin da ake ciki ne ke sanya mutane ɗibar mai idan tanka ta fashe. Wata kotu a jihar Oyo ta aike da wasu mutane shida gidan gyaran hali bisa zarginsu da fashi da makami. Yayin da wata girgizar ƙasa ta jikkata aƙalla mutane 27 a ƙasar Taiwan. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran daren na Matashiya TV. A yau muna Talata 21 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Niger ta musanta jita-jitar da ke yawo cewa ta buɗe wani shafi da mutane ka iya shiga su yi rijista domin samun tallafi ga matasa da manoma a jihar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Abubakar Usman ya fitar a yau Talata. Sanarwar ta gargaɗi mutane akan shiga shafin wanda na 'yan damfara suka buɗe shi, kuma sun yi hakan ne domin daƙilewa tare da ɓata wa gwamnatin jihar suna. A cewar sanarwar, gwamnatin jihar ba ta ƙaddamar da wani shafi ba ko wani abu da ya danganci haka. Ya ce dukkan wani abu da gwamnatin za ta gudanar za ta sanar ne a shafukanta a hukumance ko kuma shafukan sada zumunta da ta amince da su. Sanarwar ta buƙaci al'umma da su kaucewa bayar da bayanansu a irin waɗannan shafuka na 'yan damfara da ke amfani da sunan gwamnati wajen zaluntar mutane ta hanyar karɓar bayanansu na bogi. A ƙarshe sanarwar ta yi kira ga mutane da su dinga bayar da bayanai da wato ga dukkan wani abu makamancin haka ga hukumomin tsaro don ɗaukar matakai a kai. A nan kuma gwamnatin tarayya ta sake bayar da kwangilar aikin titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria har zuwa Kano. Ministan ayyuka a ƙasar David Umahi ne ya bayyana hakan, wanda ya ce za a kammala aikin kaso na biyu daga Abuja zuwa Kaduna. An baiwa kamfanin Invictus Nigeria Limited kwangilar kammala aikin. Idan za a iya tunawa, a makon jiya ministan ya tabbatar da cewa daga yanzu aikin ba zai sake tsayawa ba. Har ma ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce za a kammala aikin nan da watanni 14 masu zuwa. Aikin dai ya shafe fiye da shekaru 6 ana yin sa kuma har yanzu ba a kammala ba. Babbar kotun majistare da ke zamanta a wato Iyaganku ta aike da wasu mutane shida zuwa gidan gyaran hali da ke birnin Badin na jihar Oyo a yau Talata, bisa zargin su da aikata fashi da makami da karɓar kayan sata da kuɗinsu ya kai naira miliyan 32. Waɗanda ake ƙarar sun haɗa da Mitau Elivede ɗan shekaru 34, Adeyele Nuruddeen mai shekaru 37, Obinna David mai shekaru 39, Arome Friday ɗan shekaru 34, Anagaba John ɗan shekaru 35, sai kuma Chukwuka Aralia mai shekaru 56. Za su yi jiran sauraron shari'ar ne bisa zargin aikata laifuka guda uku da suka haɗar da haɗa kai da aikata laifi, fashi da makami da kuma karɓar kayan sata. Babbar alƙaliyar kotun mai shari'a Olabisi Ogunkanmi ba ta karɓi koken waɗanda ake ƙarar ba sakamakon rashin hurumin doka. Wato inda ta aike da waɗanda ake zargi zuwa gidan gyaran hali na wucin gadi, bisa shawarar ɓangaren gurfanar da masu laifi daga ma'aikatar shari'a ta jihar Oyo. Daga bisani ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 22 ga watan Afrilu na shekarar da muke ciki. Tun da farko dai jami'in shigar da ƙara Corporal Akeem Akinloye ya shaidawa kotun cewa Mutanen da ake ƙarar sun aikata laifuka ne a ranar 10 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata ta 2024, da misalin ƙarfe 10:30 na dare a titin Podo da ke yankin Challenge a birnin na Badin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne tare da saurare daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, yanzu labaran zai ɗora. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa wato ta Arewa Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta ce tsadar man fetur da ake fuskanta ce ta sa mutane suka je domin ɗiba yayin da mota ta faɗi a jihar Naija. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar, tana mai jajantawa dangane da rasa rayukan sama da mutane 80 da aka samu. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Farfesa Tukur Muhammad Baba, sakataren yaɗa labaran ƙungiyar, sun nuna damuwa akan halin da al'umma ke ciki. A cewar sanarwar, duk da cewa ɗabi'a ce da ake samu bayan faruwar wato bayan faɗuwar tankar mai, sai dai lamarin ya fi ƙazanta a yanzu saboda ƙarancin wayar da kai da kuma halin da mutane suka tsinci kansu a ciki. Sannan sun buƙaci da a ɗauki matakin da za a hana faruwar haka a nan gaba. Motar man ta faɗi ne a Dikko Junction a ƙaramar hukumar Gurara da ke kan titin Kaduna zuwa Abuja. Daga ƙetare kuwa, sabon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan dokar haramta yi wa baƙi da aka haifa rijistar zama 'yan ƙasa. Trump ya saka hannu ne bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar. Tun kafin rantsar da shi ya sanar da haramta yi wa baƙi da aka haifa rijistar zama 'yan ƙasa. Trump dai ta wato dokar dai ta shafe fiye da shekaru 120 a ƙasar ta Amurka. Ƙungiyoyi da dama a ƙasar sun shigar da ƙara wanda suke wato sukar matakin na shugaban, saboda shugaban ya yi sauye-sauye da dama ga baƙi da ke shiga Amurka da mazauna ƙasar. A dai ƙetaren, wata gagarumar girgizar ƙasa ta afku a yankin kudancin ƙasar Taiwan da safiyar yau Talata, inda ta jikkata aƙalla mutane 27 da kuma rushe manyan gine-gine da tituna, kamar yadda hukumomi suka tabbatar. Girgizar ƙasar ta afku ne da misalin ƙarfe 12:17 na wayewar garin yau Talata, inda tsayinta ya kai kilomita 9.7 a yankin Chiayi, mai tazarar aƙalla kilomita 200 zuwa kudancin Taipei. Wata mata da aka tseratar da ita daga cikin ginin mai hawa shida a zantawarta da gidan talabijin na Taiwan ta bayyana cewa lokacin da ta ji ƙarar faɗuwar wato afkuwar girgizar ƙasar, sai da ta girgiza tare da faɗowa daga kan gado. Daga ɓangaren masu aikin bayar da agajin gaggawa sun bayyana cewa gine-gine da dama sun ruguzo tare da wasu mutane a ciki kafin daga bisani a ceto su. Inda kuma suka rawaito cewa titunan da wasu gine-ginen ababen more rayuwa duk sun salwanta, da kuma samun katsewar wutar lantarki a yankin kudancin birnin Kaohsiung. Shugaban yankin Chu Jong-tai ya ziyarci wurare da ibtila'in ya shafa a Taiwan a yau Talata, inda ya jajantawa mazauna yankin da aka kuɓutar daga gine-ginen da suka rushe. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran daren na Matashiya TV. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare, a madadin Mansur Umar muke cewa mu kwana lafiya.